A rigiman nan da ke faruwa, ba za ku iya lissafa adadin masallatan da aka zo aka samu mutane a masallaci ba aka kashe su. Yanzu in ka ɗauki jihar Katsina, fitinan nan da Allah ya jarrabi mutane da ta, kafin ka samu Kirista ƙwaya ɗaya an kashe shi, za ka iya lissafa adadi na al'umman musulmi da fitinan nan ta ci. Ko mutanen da ake karɓowa, waɗanda 'yan bindigan nan ke kamawa, mu dai a inda duk muka karɓo mutane, babu inda ma muka karɓo Kirista ko ɗaya a hannun mutanen nan da suka kama. Duk wanda za su kama musulmi ne. Kenan wa ke cutuwa da wannan matsalar? Amma ka aka samu wani marajin tsoron Allah ya sa riga addini irin tashi, ya ce wai Kiristoci kawai ake kashewa a Najeriya. Fitina ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Kamar yadda ba za mu yi musu ba ana kashe Kirista, kuma ba za ku musu ba ana kashewa. Da matsala ce ta addini ta da bai kamata a ce musulmi sun cutu da matsalar nan ba fiye da yadda ku kuke cutu. Rigimar da ta taso wa Najeriya yanzu, maganar Donald Trump, biri da ashana ya shigo gari, kago gaban na sai yadda hali. Biri da ashana ba? Biri ya samu ashana ya shigo gari, alga ta malam. Ai ko ka san banna sai yadda hali. Na farko, Najeriya ƙasa ce da take ɗauke da mutum miliyan sama da 250. Shi wannan Kiristan da ya tashi daga Najeriya ya tafi har Amerika ya je ya rubuta wannan petition ɗin. Tsakaninmu da Allah, in ba wani abu ake nufin Najeriya da shi ba, a ƙasar da take da mutum sama da miliyan 250, mutum ɗaya shi kaɗai ya rubuta petition ya tashi ya sance ya zari ya tafi, a ce duk shaidar ragowar mutanen ƙasar ba za a karɓe ta ba, tashi kaɗai za a karɓa. Tsakaninku da Allah. Eh? A ƙasar nan akwai gwamnoni Kiristoci ko babu? Akwai 'yan majalisu ko babu? Akwai sanatoci ko babu? A ce ko a addinin Kirista din Najeriya ba wani mai imani a nasu addinin da gaskiya da mutunci da sanin ya kamata sai shi kaɗai. Shi ya ji ya rubuta petition ya ce haka ne. A gwamnatin da shugabanta yayin da yake musulmi, matarsa ita ma ba musulma ba, kuma malama ce addinin Kirista. Dan Allah tana da haƙƙi a tuntuɓe ta a ji wannan abin da mutumin nan ya rubuta a lokacin da kike malama a addinin nan gaskiya ne ko ƙarya ne? Kaga duk ba dan ku gane cewa wani abu ake nufin ƙasar da shi. Shi yasa kaga ana faɗa sai aka ayyana wasu jihohi inda aka ce ana maganar shari'ar musulunci. Yanzu an ce cikin rahotannin da suka bayar da Kano da Zamfara da Katsina, kaga waɗannan duk gurare ne da suka shahara da kururuwa da sunan shari'ar musulunci. Shi yasa ka shaidunku ku dinga yakar abu da sunan addini. Saboda wallahi malam, in an daga abu in dai da tutar addini ne ko ya yake, akwai makiya Allah da wannan abin damun sai yake da shi kwana da kike tashi. Kai dai da kake Najeriya ka san da duk shari'o'in da aka yi da sunan musulunci tsakanin Kano ko Katsina ko Zamfara, ka dai san sai a hankali ko? Amma wasu tun da dai an ɗaga shi'ar an ce wannan abin na addini, to yana nan wannan abin yana damun su, suna ganin kuma matsala ne. Don haka su waɗanda Allah ya haɗa mu zama da su a ƙasar Kiristoci, kamar yadda wata ta faɗa a cikin ta ce yanzu ko biza ne wani a cikinsu ya tashi ya nema ya gani ya ce yana neman bizar Amerika in daga Najeriya yake, in za su ba shi biza kai tsaye saboda shi Kirista ne. Za ka ga zai wahala. Don haka abu na farko da ya kamata su sani, babu wata ƙasa a duniya wacce saboda akwai Kiristoci a ƙasan wacce Amerika ta tashi ta je ta shigar wa Kiristoci faɗa a ƙasan. Wannan fada zai faru, in ya faru, wanda ba fata muke ba, Allah ya kiyaye. Ba a taɓa samu a tarihin wata ƙasa a duniya ba da Amerika ta ce bari ta tashi ta je ta shiga faɗa a ƙasan dan akwai Kiristoci, za ta rama musu ana cutar su, sai Najeriya. Wannan shine na farko wallahi. Saboda yadda suke da hikido akan ƙasar nan, duk wani plan da za a yi a wargaza ƙasar nan an yi, bai ci ba. Yanzu yadda yanzu wannan ya tashi daga Najeriya ya rubuta petition ya je ya kai, ɗan majalisa ya karanta, Da Allah ba a samu kuma still ɗan majalisa a Amerika ya miƙe ya faɗi cewa wannan Boko Haram ɗin tana da alaƙa da su suka kafa ta. Ashe kenan idan matsalar insecurity nan na kashe mutane ne, yadda wancan ɗan majalisan ya karanta petition ɗin da wannan ya rubuta, ɗan majalisa kuma Amerika tuni ya faɗi cewa Boko Haram ɗin nan su suka kafa ta. Kenan kaga suwaye matsalar? Su ne matsalar. So su Kiristoci da suke zaune a ƙasar da Allah ya haɗa mu da su, ba wata ƙasa da za su rayu mu rayu sai ita. Kuma kamar yadda na faɗa, a tsarin ƙasar za ka samu mutane da yawa, wani shugaban musulmi ne amma matarsa Kirista ne, kamar yadda haka ƙasar take, musamman in kai kudancin Najeriya. Wasu gidajen ma za ka samu an rabu biyu, wasu na addinin Musulunci, wasu na wani wa. Yanzu dan Allah kun wa Najeriya adalci, wani a cikin ku ya je ya yi rubutu ya kai, a zo da sunan cewa to gidan da za a zo an zo sunan yaƙi, kuma watakila bam za a harbo ko kuma harbin mai uwa da wabi za a yi, a gidan akwai musulmi akwai Kirista, ya za a yi? Kaga me za a yi? Sannan yanzu idan da inda za ku gane cewa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne abin da suke shirin za su yi. Yanzu rigimar da ake a Gaza, ai an yi ittifaki cewa Falastinawa akwai Kiristoci a cikinsu. Dala su Kiristocin Najeriya, tare da akwai Kiristoci a cikin Falastina wannan a Gaza, kun taɓa ganin Amerika ta ce bari ta je ta yi yaƙi a Gaza don cutar Kiristoci da Yahudawa suke? Kun taɓa gani? To babban abin da muke faɗa a nan gurin shine, wato Allah ya haɗa kan ta yadda ƙasar haka Allah ya tsarinta, sai an rayu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sannan jihohin da shi ya bayar, jihar Benue da ina, a can waɗannan jihohin suwa suka fi yawa? Waɗanda ba musulmi su suka fi yawa. Duk wani ɗan Najeriya mai adalci, kamar yadda a wannan karan za mu jinjina ma wasu daga cikin shugabannin kan wanda wasu sun fito sun faɗi cewa wannan abin fa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Amma za ka ga sai da aka rabu biyu, wasu saboda 'yan son zuciya ne. Duk wanda ke Najeriya ya san jihohin da suka fi matsa fama da matsalar tsaro a arewa suke, jihohin musulmi ne, inda musulmi suka fi yawa. Kaga Kaduna, banda Allah ya kawo mana sauƙi, ko ka ki ko ka so, ka san cewa fasantin na al'umman musulmi a jihar Kaduna su suka fi yawa. Haka ne? Ka ɗauki Katsina, ka ɗauki Sokoto, Zamfara, Naija, Kebbi, lala duk waɗannan gurare ne da musulmi suka fi yawa ko Kirista? A rigiman nan da ke faruwa, ba za ku iya lissafa adadin masallatan da aka zo aka samu mutane a masallaci ba aka kashe su. Yanzu in ka ɗauki jihar Katsina, fitinan nan da Allah ya jarraba mutane da ta, kafin ka samu Kirista ƙwaya ɗaya an kashe shi, za ka iya lissafa adadi na al'umman musulmi da fitinan nan ta ci. Ko mutanen da ake karɓowa, waɗanda 'yan bindigan nan ke kamawa, mu dai a inda duk muka karɓo mutane, babu inda ma muka karɓo Kirista ko ɗaya a hannun mutanen nan da suka kama. Duk wanda za su kama musulmi ne. Kenan wa ke cutuwa da wannan matsalar? Amma ka aka samu wani maradin tsoron Allah ya sa riga addini irin tashi, ya ce wai Kiristoci kawai ake kashewa a Najeriya. Fitina ce Allah ya jarraba ƙasa da ita. Kamar yadda ba za mu yi musu ba ana kashe Kirista, kuma ba za ku musu ba ana kashewa. Da matsala ce ta addini ta da bai kamata a ce musulmi sun cutu da matsalar nan ba fiye da yadda ku kuke cutuwa da ita. Da haka masu hasashe sun hasaso, duk abin da za ka hasaso ɗora shi akan abu ɗaya. Allah ya jarrabi Amerika da ƙin ƙasar nan. Saboda kafin wannan lokacin, kakku tuna makamai fa za a je siyowa kafin wannan lokacin da Allah matsalar Boko Haram nan da faɗa ta. Yau shekara wajen sama da kusan shekara 20 ana fama. Yaushe Amerika ta ɗibo sojoji da kayan yaƙi ta ce za ta kawo Najeriya a matsayin gudunmawa don a magance matsalar tsaron nan? A je siyan makamai su sa condition.
Su ce ba za a siyar ba sai da sharaɗi kaza, in an siyar da makaman nan ba za a aiki da su ba sai da ƙa'ida kaza. Duk fa waɗannan mutanen su suke wannan fa. Amma a samu wani wawan Kirista wanda bai san abin da yake yi ba, wanda rayuwar da mutane ke yi a Najeriya galibi kowa abin da ya dame shi kawai ya zai ci, ya zai rayu, ya je gayyato ko ya zama sababin wani kawai ya ce a'a, bari zai shigo da sunan zai zo zai yaƙi wai dan ya taimake su. To masu hankalin cikinsu da sanin ya kamatan su sun san cewa wannan abin ana nufin ƙasar nan da sharri ne ba alkhairi ba. Babin da ake nufin ƙasar nan da shi shine sharri ba alkhairi ba, saboda yanzu idan suka shigo Najeriya da sunan sun zo za su taimaki wasu an cuce su. Kuma yanzu ai kaga rigar da za su shigo da ita riga ce ta addini ko? To yanzu da Allah, abinda wani Kirista ya faɗa ya ce su ma fa musulmin nan suna da ƴan uwa a duniya ƙasashe. Da Allah, daga sanda America ta shigo ta ce bari ta ba da makamai ko ta taimaki su wane dan ana kashe su, daga lokacin da su ma wasu ƙasashen suka shigo Najeriya dan taimakon ɓangaren musulmi, an wargaza ƙasa ko ba wargaza ƙasa ba? Eh? Sannan kuma ɗaya daga cikin illar shine yanzu ana iya fara abin nan, su waɗannan kiristocin da suke ganin kamar in ta shigo taimakon su za ta yi, a daidai lokacin kuma ba tana iya creating ɗin wasu mutane mu da sunan mu a addinin mu, a ƙirƙiri wane ne abu wane ne abu wane ne abu wane ne, sai a yi amfani da sunan su je su kai ma kiristoci hari. Daga can kuma a sake ƙirƙiran wasu mutane daga can, su ma su kawo ma musulmi wa hari. Alhalin wanda aka ƙirƙira a nan da na can duka ba su ba wakilanmu ba ne mu musulmi, su ma kiristocin ba wakilansu ba ne, duka wakilin mutum ɗaya ne. Daga nan kuma sai a sake buɗe kasuwan makami a ƙasa. Wayannan akwai wanda zai zagayo ta hanya ya ba su makami ya sayar musu, wayannan ma akwai wanda zai zagayo ta hanya ya ba su makami ya sayar musu. Duk fa wannan fa yana daga cikin sharrin mutanen nan fa. Saboda haka muna kira zuwa ga su wanda Allah ya haɗa mu zama da su, abin da ya kamata kuma wannan ku fahimci yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa ku ga muna tashi cewa matsalar nan tun da an ɗauki shekaru da sunan yaƙi ba ta kawo ƙarshe ba, inda duk za a yi sulhu don a kawo zaman lafiya a yi, domin yana daga cikin lawazim na yaƙi. Domin da Allah inda an ba hanyoyi na sulhu da tattauna, duk inda ake rigima a kawo ƙarshen rigimar nan a Najeriya aka zauna lafiya. Wannan ya isa ya ba Amerika damar ta ce bari ta shigo yanzu da sunan za ta yi yaƙi ana cutar wasu mutane. Eh? To wanda suke insisting din su hura wuta sai an yaƙi, su fahimci daga cikin natijar cewa sai an yaƙi akwai wannan matsala. Wannan yana ciki. Kiran da muke, na ga wasu mutane waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Wai yanzu dan Allah a yadda duniyar nan ta ci gaba, ana maganan kayan yaƙi da waye, wai kawai mutane sai su mai da abin wani iri. Wai wani ko sarkin menene ko baka ne ko waye, wai ya ji ya ɗauko kwari da baka, wai da ita zai harbo jirgin sama. Kai kana da waɗannan kwari da baka ɗin da zaka harbo jirgin sama da su? Ƙasa na cikin matsala tuntuni, ya baka tashi ka ba da gudunmuwa ba wajen magance waɗannan matsaloli? To mu kiran da muke ga kowane ɗan ƙasa, marayu matsayu akan abin da annabi ya ce matsayi akan su. Su waɗannan da suke ganin kamar taimakon su za su yi in sun shigo, wallahi wannan fitina ba za ta taimake ku ba. Saboda kafin ku American nan ta je ta shiga Afghanistan ta yi faɗa shekara 20, kuma ku koma ku karanta tarihi, daga ƙarshe dole barin Afghanistan ta yi. Mu dai abin da muka yi ma Allah alƙawari, babu abin da zai sa mu bar addinin musulunci. Mun yadda mu mutu akan shi. Kiran da muke zuwa gare ku, ku al'ummar Kiristoci, wanda mun san cewa akwai wanda sun yi adalci, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ku fahimci masu son yin amfani da wannan da sunan a shigo, wallahi tallahi hatta su ɗin koda da sunan malaman ku ne, maƙiyan ku ne. Abu na biyu, wannan rigimar ba wanda ba ta shafa a Najeriya in dai kana da adalci, kana Kirista a Najeriya, kana rayuwa, ka san jihohin da suka fi shan wahala ta fuskan matsalar tsaro jihohin musulmi ne. Abu na uku shine mu a matsayinmu na musulmi ba ma fatan a kai haka.
Annabi ya hana mu, ya ce mana la tatamannau liqa al'adu. Ku daina fata kuna cewa Allah ya kawo ranar da za a haɗu da makiya. Annabi sai ce fas'alullah al'afiya. Ku roki Allah wa. To abin da ke wajibi ga kowa yanzu a tashi a ci gaba da yin addu'a. Wannan mugun nufi da suke nufin ƙasan nan da shi, Allah ya mayan musu da shi kansu. Amma in an kawo, to kaga wannan annabi ya ce sai a yi haƙuri. To daga nan ne su su sani cewa ba yadda za a yi ku je ku turo wata ƙasa ku zuga su ku ce su shigo da sunan su su rama muku, sannan kowa yana daidai zai, sannan kuma yana kallon kowa, sai a zara ido sai a ci gaba da zama haka. Wallahi tallahi manufar mutanen nan shine wargaza ƙasa. To mu muna kan abin da annabi ya bar mu, cewa mu daina fatan Allah ya kawo ran da za a haɗu da makiya, a roƙi Allah zaman lafiya. Kuma wannan shine umarnin mu ga duk wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi addun da annabi ya ce ayi addu'a mu roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan mutanen sharrin da suke nufin ƙasan nan da shi, Allah ya mayar da shi a kansu. In Allah ya kawo abu saɓanin haka, sai annabi ya ce ku yi haƙuri. Da lokacin ne kuma da izinin Allah za mu yi haƙuri. Shawarar da annabi ya bayar da matakin da ya kamata mu ɗauka, wannan duka ba ma yin komai sai gwargwadon yadda annabi ya karantar bisa ga ƙa'ida na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Da haka mutane ayi haƙuri, yau na tsawaita bayanai. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.